Magana kan manyan sunayen littattafai da suka shahara a fannin adabi tare da sunayen mawallafansu. A'a, nan kaga ba tambaya bace ba ta. Makaranta a fagen adab sun ambaci rukunan adab, suka ce rukunan adab ga ɗalibin da yake son ya karanci adab ya san shi littattafai huɗu ne. Allah sa in iya tuno su duka. Na farko akwai littafin Adabul Katib na Ibnu Qutayba, kamar juz'i ɗaya ne, bai kai wannan girma ba haka. Littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Na biyu akwai littafin Albayan wa Tabyin na Jahiz, wannan littafi ne babba kamar mujalladi 3. Sannan kuma akwai littafin Alkamil fil Lughati wal Adab na Al-Mubarrid. To na manta na huɗu, amma dai waɗannan ukun Allah ya sa na tuno su. Sukan ce waɗannan su ne rukunai a adabin larabci, duk wanda ya karanci waɗannan sosai zai kwarance, zai gwanance a adab. To banda su kuma akwai littattafai na adab masu yawa, ko na da ko na yanzu. Daga ciki akwai littafi mai kyau na Ibn Abdul Barr, littafin Bahjatul Majalis. Wannan littafin yana da kyau, juz'i 3 ne, shi ma na adab ne. To banda shi akwai tare littattafai masu yawa. Shi dai adab ba tare littafin ba ne ba, yawan karatun shine adab. Idan kana so ka kware shine yawan karatu, kamar yadda shi Jahiz ya rinka yi, tunda shine duk wanda zai maganar adab sai ya kawo maganar Jahiz. To shi kuma Jahiz wato wajen dai nacin karatu lalle ana sarawa Jahiz. Mutumin da yake zuwa shagon da ake sayar da littattafai ya biya kuɗi ya ce a bashi dama ya kwana a ciki, su kuma su samu riba biyu, gashi ya ba su kuɗi zai kwana a ciki, kuma gashi yana musu gadi. Shi kuma gurin sa ya karanci littattafan da baya da su a labirari ɗinsa, waɗanda zai kwafe kuma ya kwafe da hannu. Suka ce duk irin yadda ya ƙoƙarin ya cika wa littattafai alƙawalinsu, su littattafai ba su cika masa alƙawalinsa ba, domin littattafai ne suka jibgo masa aka yi faɗi ya mutu saboda nacin karatu. Shi ne ce duk abin da ka gani a rubuce ka karanta. Wannan falsafa ta shi ta duk abin da ka gani a rubuce ka karanta, waɗansu ɗin sun ɗauke ta a matsayin falsafa ce mai kyau. Suka ce domin ɗayan biyu ne, in mai amfani ne zai amfane ka, in mai cutarwa ne kuma ka gane cutar sai ka kauce mata. To amma ba kowa ne kuma zai karanta cuta ya gane cuta ce ba. Ina fata an fahimta. Sai bayan mutum yana da hasana, yana da garkuwa da za ta tsare shi. Amma dai babban abin da ke sa mutum ya kware a fagen ilimi, wanda kuma adabi na ciki, shine yawan karatu, yawan karance-karance, yawan kwatanta abin da ka karanta da abin da wane ya karanta. Suka ce dan kayi karatu kai kadai a gida, kayi nazari, baka tattauna da kowa ba, baka sanin ka sani ko ka fahimta daidai ko kayi kuskure. Amma sai ka haɗa kai da wane. Yanzu ko mahaddaci baya gane lalle haddasa ta nuna sai ranar da ya je aka kafa tukuri da shi, aka yi musaffa daga Bakara zuwa Nasi, aka kwana, ya ga cewa bai ha'inci kansa ba wajen da an jima ya ɗauki buta. Ka san akwai gardawan da suke dabara, in ya ga ta kusan zawowa ga zagawowa kansa, yi lissafi, ya ga izifin da za a zo kansa yana da wahala, sai ya ɗauki buta wai zai canja alwala. A kwanacin baka gudu wajen canja alwala ba, to kai ne hafizi, dan ka ji su sun ji ka. Shi sa ɗaya daga cikin malamai ke cewa duk abin da ka karanta baka gane ingancinsa sai ka haɗa da abin da wane ya karanta. Amma ka je kai nazari kai kaɗai a kulla a cikin gida, baka tattauna da kowa ba, baka yi gumurzu da ɗaliban ilimi ba, da kai sai waɗansu 'yan muridai da suka zagaye ka, da kayan magana sai sami ina wa a tsana, ya za ka gane kai malami ne? Sai ka haɗu da sauran, ka ce an ce, an yi bayayyar dalili, an yi musayar dalilai da ƙa'idoji na ilimi, to sannan kasancewa eh ka isa kai ma ka fito kai magana. Imam Malik ce ban yadda na fara karantarwa ba sai da mutum 70 cikin waɗanda sun isa a Madina suka ce ya kamata ka fara karantarwa. Sun gwada shi, sun ji shi, shi ma ya gwada su ya ji su. To amma yanzu kaga abin ba haka yake ba. Duk wanda ya ga dama kawai sai ya wa kansa naɗi kawai ya fito ya ce shi ma malami ne. Illa iyaka rukunan zama malanta gurgudan yadda raunin ka ya fi girma. Kuma in ka ga dama rawanin ka yi shi mai launi launi, roɗi roɗi shine binni, dan ka ba da tsoro, wani kore kore, tsanwa tsanwa. Allah rufa mana asiri, Allah ba mu ilimi mai amfani.